Tun da farko dai an ta yaɗa labarin cewa gwamnatin Kano ta sayar da filin gidan rediyo na Kano da ke unguwar Tukuntawa, batun da gwamnatin ta tabbatar daga baya. A wata hira da manema labarai, kwamishinan yaɗa labarai na Kano, Malam Muhammad Garba, ya yi ƙarin bayani kan dalilan cefanar da wajen.
Ƙorafi da aka dinga samu daga unguwannin da suke gewaye da wannan waje cewa akan samu barazana ta tsaro. Sannan a baya-bayan nan ma akwai rahotanni da aka rubuto mana daga gidan rediyo cewa kusan sau biyu zuwa sau uku an samu gawawwaki a wajen. Saboda haka gwamnati ta tsaya ta duba cewa ba za ta iya barin wannan katafaren fili ba tare da ta yi amfani da shi ba.
To sai dai duk da wannan hanzari da gwamnatin ta bayar, batun bai yi daɗi ba ga masu adawa da ita, domin kuwa jam'iyyar PDP ta soki batun. Honorable Bashir Aminu Sanata shine sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na Kano.
Wannan maye fake da agana ne ake yi sai a ce babu tsaro. Hakkin wane ne ya samar da tsaro a jiha? Ai na yi tunanin cewar gwamna huruminsa ne, aikinsa ne ya tsare rayuka da dukiyoyin al'umma, amma kuke bayyana wa duniya kun gaza samar da tsaro har ana zuwa ana jefar da gawawwaki, ana yin abubuwa na rashin kyautawa. To kaga tun daga nan ya kamata ku sauka, domin ba za ku iya aikin da al'umma suka ɗora ku na ku kula da dukiyoyinsu da rayukansu ba. Kuma idan an ce babu tsaro ne, shin me zai hana ba za ku yi abin da al'umma gaba ɗaya za su mora ba, sai ku je ku yi abin da yake iya ku kaɗai za ku mora?
Batun cefanar da kadarorin gwamnati dai na cikin manyan batutuwan da ke ɗaukar hankali yanzu a siyasar Kano. Ko a shekarar 2020 da ta gabata ma ɗan takarar jam'iyyar PDP a zaɓen gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya taɓa maka gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje a gaban kotu bisa zargin mallaka wasu 'yan kasuwa otal ɗin Daula da tashar mota ta Shahuci. Haka ma dai an ta cece kuce kan batun zargin cefanar da gidan adana namun daji na Kano. Abdurrahman Hamisu na Madina, Freedom Radio.